Rundunar saman sojan Najeriya ta taka muhimmiyar rawa wajen daƙile yunƙurin kifar da gwamnati a ƙasar Benin wanda ya faru a safiyar Lahadin da ta gabata. Wannan ma da kuke gani ɗaya ne daga cikin sojojin saman Najeriya a Kwatano. A safiyar Lahadin ne wasu sojojin ƙasar Benin ɗin suka ayyana kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon na ƙasar ta Benin. Tuni wanda suka gudanar da juyin mulkin suka garzaya kafar talabijin na ƙasar ta Benin suka ayyana wannan juyin mulki.
La prise du pouvoir en ce moment traduit la ferme volonté du comité militaire de la refondation à mettre fin à l'exclusion de toutes les couches.
Suka ce sun ƙwace gwamnati kuma sa'annan sun rufe dukkanin bodojin ƙasar ta Benin da suka haɗa da na sama da na ƙasa da na ruwa. Sa'annan kuma suka ce sun dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar ta Benin har sai abin da hali ya yiwu. Sa'annan kuma suka sanar da ɗaya daga cikinsu, Laftanar Kanal Tigri Pascal, a matsayin sabon shugaban ƙasar na soji ta Benin. Shugaban ƙasar dai na Benin yana shugabantar ƙasar ne tun daga shekara ta 2016. To amma sai dai kash ga waɗannan sojoji, wannan juyin mulki nasu bai yi tsawon rai ba, domin duka-duka bai wuce awanni 2 zuwa 3 ba aka murƙushe shi. Kuma ba wasu ba ne wanda suka yi wannan aiki illa dakarun sojojin saman Najeriya. Inda da jin labarin wannan juyin mulki, cikin ƙasa da awa ɗaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ma sojojin saman Najeriya, inda aka tura jiragen yaƙi nan take suka isa ƙasar Benin, wanda dama tana maƙwabtaka da Najeriya domin tana iyaka ne ta can kudancin Najeriya, wanda mutanen ƙasar Benin ɗin ma da yawansu suna magana ne da yaren Yarbanci. Da isar jiragen yaƙin saman Najeriya kuwa suka riƙa zuba lugudan wuta a wani sansanin soji na Togbin da ke Kwatano, inda wannan sansani ya tara dandazon masu goyon bayan juyin mulki na sojojin. Zagazola Makama shi ma tabbatar da wannan hare-hare da dakarun sojin Najeriya suka kai ma sojoji masu juyin mulki. A nasa rahoton, bayan lugudan wutan da sojoji masu juyin mulkin suka sha, wasunsu sun yi yunƙurin tserewa daga ƙasar ta Benin, inda sojojin saman Najeriya suka riƙa bin su ta sama suna musu lugudan wuta ta sama wanda suka kakkashe da dama daga cikinsu. Baya ga rawar da Najeriya ta taka, ita ma ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ta taka muhimmiyar rawa, inda ita ma ta tura dakarunta zuwa ƙasar ta Benin. Dakarun da ta tura kuwa sun haɗa da dakaru daga ƙasar Najeriya, Ghana da kuma Sierra Leone. Tun kafin yammacin Lahadin dai shugaban ƙasar ta Benin ya fito ya bayyana wa mutane cewa yana cikin ƙoshin lafiya kuma an yi nasarar daƙile yunƙurin wannan juyin mulki.
Un groupuscule de soldats, sous prétexte de revendications fallacieuses, a entrepris une mutinerie. Béninoises, Béninois, mes chers compatriotes.
Ce soir, vous soutient. Nous allons marcher ce soir pour vous soutenir. Ce soir.
Victoire au peuple.
Ce soir.
Victoire au peuple.
Victoire au peuple. Victoire au peuple.
Victoire au peuple.
Victoire au peuple.
Rahotanni daga jamhuriyar Benin na cewa an kama wasu sojoji bayan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a yau Lahadi. Cikin waɗanda aka kama har da waɗanda ake zargin su ne suka jagoranci yunkurin juyin mulkin. Majiyoyi sun ce an kama akalla sojoji 13, mafi yawan su na daga cikin waɗanda suka mamaye gidan talabijin na ƙasar domin sanar da juyin mulki, cikinsu har da wani soja da aka taɓa kora daga aiki. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin jawabin kai tsaye da aka watsa a gidan talabijin, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Alassane Sa'idu ya ce dakarun gwamnati sun sake karɓe iko bayan da wasu sojoji suka bayyana a talabijin ɗin ƙasar suna masu iƙirarin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Mr. Sa'idu ya ce wani ƙaramin rukunin sojoji ne suka yi yunƙurin tayar da hankali a Benin.
Tun da farko, jagoran tawagar da ta yi ƙoƙarin yin juyin mulkin, Laftanar Kanal Pascal Tigri, ya bayyana a kafar talabijin yana kare matakin da cewa sun ɗauki matakin ne domin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Wasu daga cikin 'yan jaridar gidan talabijin ɗin gwamnati an tsare su a lokacin da lamarin ke faruwa. Wasu ganau sun shaidawa BBC cewa sun ji ƙarar harbe-harben bindiga a cikin birnin. BBC ta samu tabbacin cewa shugaba Talon yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan a cikin birnin. Sai dai jami'an jakadancin Faransa sun ƙaryata rahotannin da ke cewa yana cikin ofishin jakadancin su. Jamhuriyar Benin na fuskantar tashe-tashen hankula da suke da nasaba da siyasa a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen watan Afrilu na baɗi, inda aka hana wasu jagororin hamayya tsayawa takara, wasu kuma suke tsare. A baya dai shugaba Talon ya ce ba zai nemi wa'adi na gaba ba, tare da ƙin bayyana mutumin da yake so ya gaje shi. Yunƙurin juyin mulkin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan kifar da gwamnatin shugaba Umaro Sissoco Embalo a Gini Bissau.
Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya lashe takobin hukunta duk wanda ke da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasarsa a jiya Lahadi. Cikin jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar a talabijin, ya ce an kawar da waɗanda suka nuna turjiya ta ƙarshe a yunkurin juyin mulkin, wanda hakan ya nuna cewa komai ya daidaita kuma har yanzu shine shugaban ƙasa. A safiyar jiya Lahadi ne wasu sojoji suka bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, sannan suka sanar da cewa sun haɓar da gwamnatin shugaba Talon ɗin tare da dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar. Tun daga da wannan batu na tattauna da Mustapha Salihu, wani mazaunin Malanville da ke iyaka da Nijar, inda ya fara da yi mini ƙarin bayani kan halin da ake ciki yanzu a ƙasar.
Yanzu halin da ake ciki a nan Benin Republic, hankali ya soma kwantawa, mutane sun fara dawowa cikin hayyacinsu sakamakon cewa na nuna juyin mulki, to Allah ba ya ba da sa'a ba aka aikata shi.
Yayin zirga-zirgar mutane da ababen hawa.
Lallai ɗazu an samu tsaikon zirga-zirga da ababen hawa da sauran abubuwa. Amma yanzun nan hankali ya fara kwantawa, mutane sun fara walwala suna yin harkokinsu.
Shugaba Patrice Talon ya yi jawabi ga 'yan ƙasa. Me ya ce?
Eh, yana ba su haƙuri, ya nuna musu kowa ya kwantar da hankalinsa. Dama wannan abu ne ya zo kuma mai wucewa ne.
Yanzu su ina sojojin da suka yi wannan yunkuri na hamɓarar da gwamnatin?
A taƙaice cikin halin da ake yanzu, sojojin da suka so su yi mai juyin mulki ya kama saura daga cikinsu kuma ya sa bincike suna ga hannun mahukuntan ƙasa.
Kamar har mutum nawa ne?
Wani wasu sun nuna cewa yana kai mutum 12 ko kuma abun da ɗan haura haka.
To me 'yan ƙasa ke cewa game da wannan al'amari da ya faru?
Wasu 'yan ƙasa sun nuna alhininsu na goyon bayan cewa suna son a yi haka. Wasu kuma ba sa son a yi wannan abu.
An tsaurara matakan tsaro a yanzu a sassan ƙasar?
An da musamman can sama gefen Kwatano. Amma nan hakan nan ba a sa wani ƙarfafawa akan matakan tsaro ba haka.
Wanne ɓangare kenan inda kake?
Ina gefen bakin boda Malanville.